Mijin Buzuwa kashi na 6 da 9, wato 69. Wanda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, ɗaukar nauyinsa Anti Ɗahara. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Saboda tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. Har ila yau daga taskar ɗan Hamza. To a madadin al'ummar taskar ɗan Hamza, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewa mu garzaya cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 69 domin jin yadda za ta kasance, duk da an ce waiwaye adon tafiya, babu buƙatan hakan. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To ai sauraro lafiya kawai. Da safe bayan mun gama karyawa muna zaune, Nafisa da Madan suka shigo ɗakin. Sai daga bana ya faɗi. Altine da take kicin ganin su ne sa ta shigo ɗakin da sauri, ta zo ta ja ta tsaya a bakin gado. Bayan sun gaisa da su Momi ne ta ce ga ƙawayena sun zo su ga bebi, sai dai su gaida mai jego, inda tana wani fara'a na dole ta nufi bakin gadon ɗin inda yaran suke kwance suna bacci. Altine ta ce dakata mana baiwar Allah, kar ki taɓa su, bacci suke yi. Ta riga Nafisa dukawa gurin ɗin da yaran suke. Wani kallo Nafisa ta yi mata ta ce, na ce na zo zan ɗauke su ne ni da yarana, za ki hana ni ɗaukan yaran? Ban hana ki ɗaukan su ba, amma al'adan gidanmu ne ba a taɓa yaro idan bai sati guda da haihuwa ba. Don haka ki bar su a nan, zuwa gaba za a ɗauka su in za ki gan su. Madan ta ce, amma dai ita ma uwarsu ce ai, ko baki gane ta ba ne? Umarni ne daga kakannin yaran ɗin. Mu ma da kika gan mu nan ba ɗaukan su muke yi ba, sai dai ko in zargi kike son yi. Nafisa ce ta yi magana. Babu zancen zargi a nan, in ma akwai zancen zargin ai ba wani abu ba ne. Ikon Allah, yaran ma rowansu ake yi kenan. Ni dai kaina yana doke, ina cin farfesun da aka yi mini wadda ya ji kayan haɗi na yaji da gargajiya, ƙamshi ke tashi. Ƙiri-ƙiri suka yi wa juna inda Altine ta yi musu, sai da ta yi musu na mahaukata inda ta nuna musu ita ɗin ma tsohuwar 'yar bariki ce, suka fice suka yi baran-baran. Momi ta ce Altine yau dai kan kin cece mu. Da mu kaɗai ne a ɗakin nan, ƙyale su za mu yi su ɗauki yaran nan. Ajiyar zuciya na sauke bayan fitar su. Momi ta ce falo za mu koma, duk wanda ya zo sai mu ce suna ciki, don za su iya biyo mu nan ɗin, za su iya biyo mana ta wani hanya. Kuma tunda suka fahimci an gane su. Laraba ne ta shigo tana faɗin abin mamaki, yau ne na ga baƙuwa a gidan nan a cikin buzayen da suka zo, tana sallah har tana walaha. Jiya ma tun da magariba na ga tana zaune tana karatun Ƙur'ani, a hakan har aka kira sallar isha'i tana yi. Momi ne ta ba ta amsa da faɗin an ce miki dukansu ne suka taru suka zamo ɗaya, akwai na Allah daga cikinsu, sai dai su ɗin ma yanzu wayewan kai na addini ne wasu suka samu, wasu ba su gama samu ba. Kukan da bebi macen ta yi nesa hankalin kowa ya koma kanta. Momi take faɗin yaran nan yunwa suke ji, ya kamata su fara kama nono haka. Ya Amina na kalle ta ce eh kam dai, ƙara gyara nonon nan a kawai ba su su sha. Fuska na na taɓe. Shigowar Maryam ɗakin kenan, na mai da hankali na gare ta. Gaisawa ta yi da su Momi, ta nufo inda nake da yarinyar ne. Falo suka koma inda na ji daɗin hakan ɗin, suka bar ni da ya Amina da Maryam suna koya min yadda zan shayar da yara. A haka na daure, yarinyar tana kamawa kuwa na ji wani irin yanayi da zafi. A haka na daure ta sha. Bayan ta sha ta ƙoshi ta koma bacci, inda ni ma na samu sa'ida. Ya Amina ne ta ce wa Maryam, kin makara Maryam, baki samu rikicin bozuwanku da Altine ba akan ɗaukan yaran nan. Da sauri ta ce sun ɗauke su ne, Altine ne ta hana su. Yau kan mun ga hauka, ba dan Altine ba kan dai da mu kan dai ba za mu iya tijaran su ba, domin yadda suka hakikance za su ɗauki yaran nan. Nan dai ta bata labarin yadda suka ce lallai kan mun gode. Mijinki ne fa sai Altinen nan fa ta yi. Na ce yar mijinki ne fa. Ta harare ni. Kallon mu ya Amina ta yi da hanzari ta ce ta ina ta zamo yar mijinta kuma? Maryam ta ce ki tambaye ta dai kam. Na ce Tana son zancen gidan ne, sojan gidan su Momi take so. Da sauri ta ce, Siraj kenan? Da yardan Allah kuwa. Ta ce, to ko shi yasa na ji ana rikici da uwar ne, wai ya samu mata a Abuja, ta ce bata yadda ba, yar uwanta za ta haɗa shi da ita. Wata sabuwa kenan. Dama na san sai an kwasa da Umma, domin daga ganin ta nan mata ne irin masu son mulkin 'ya'yansu nan da kika ganta. Muna cikin maganar Momi ta shigo ɗakin, muka shiru. Ta ce, na fita ne, kuna sirri? Ya Amina ta ce, Momi kenan. Ashe Maryam ɗin Khadija ne Siraj yake so a nan Abuja. Da sauri ta ce, wace Maryam? Na ce, wannan mana da ta yi wa Momi sake. Ta fara tana faɗin, lallai da yayi dacen mata, dama irin su ake so, wayayyu ai kuwa kamar shi. Duk wacce uwar ta kawo ya ce bata mishi ba, ita kuma in ta ki bari ya kawo wacce yake so. Idan mijinki ne, Ubangiji Allah ya inganta tsakaninku. Siraj yana da kirki sosai, bai biyo halin sauran yaran ɗakin ba irin na nuna bambanci kamar yadda uwar take da buƙata. Ya dage sosai ba kaɗan ba, ko zuwa nan da ya yi las nashi ma na ga sun zauna a wurin Alhaji. Na san dai zancen ya Amina, na san zancen ne. Ya Amina ta ce ita ba ta ganin yadda ya girma bai aure ba ne. Momi ta ce, wa yaya? Ai yaya lamarin da sai dai Allah ya kyauta. Shine kuma wai take ganin laifin Hajiya Mama, wai ita ta sake wa yaranta suke haka. Ai ita ba ta wasa, ga yaro ko aure yayi ma yana under control ɗinta. Haba da Allah, wannan ba yi ba ne. Siraj ɗin dai ai shi ne ma ba mai hakan ba ne, shi ɗin ma bai fiye bin dokokinta ba ne sai wani lokaci. Na ce, to Allah dai ya shawo mana kan abubuwan ɗin ko zai yi daɗi, amma wani abin sai shiru. Shiru Maryam ta yi, na fahimci ta shiga damuwa ne. Momi ta ce, idan kina son abinki yana son ki, sai dai mu ce Allah kawai ya yi. In har Allah ya yi, dole za ta haƙura. Sauƙin abin ɗaya ne, idan ta ji an ce ke ɗin ‘yar masu hali ne, za ta iya amincewa daga baya. Fita ta yi tana rufo mana ƙofa, muka kwashe da dariya. Na ce, tabɓi, mun zamo ɗaya kenan, ‘yan kurkuku kenan. Ƙofa fa sai dai a rufe mu a ciki. Ya Amina ta ce, dole ne yanzu ɗin ma yadda za a yi, idan aka watse sai ku kwashe inda za a kwashe da ita nake ji ai. Na ce, idan Momi ba za su zauna ba, to ni ma zan koma gida, don ba zan iya da masifan matan nan ba. Yanzu kan dai sai dai yadda shawara ta tsaya kawai, don ban tsammani baban mai gidan zai yadda ta zauna har 40 ba, saboda gudun yadda aka yi wancan karo. AA ne kawai ya bugo ɗakin ya shigo. Gaisawa suka yi da ya Amina da Maryam, da ta gaida shi ya amsa. Ya Amina ta miƙe za ta fita, ce, ki zauna abinki. Maryam, ki kira mini Momi a falo. Inda ta fita ta zai kiran Momi. Daga can bata dawo ɗakin ba, ta shigo tana faɗin, Altine akwai ta da tsiya wallahi. Yana duƙe yana duba yaran ɗin, ya ƙare musu kallo, inda ya ce, nurse ɗin nan da ta karɓi haihuwar nan ta bugo mini waya, wai za a kai su a yi musu rigakafi yanzu a asibiti. Dama ashe kiranta wai Maryam ɗin ta yi, yar makwabtansu ne. Ta yi ƙoƙari sosai matan ɗin. Na tambaye ta me za a bata, ta ce wai ai gida ne, tunda gida ne duk ba wani abu. Yayan Maryam ne ta turo ta, ai babu wani abu. Na ce dai ta faɗi yadda za a yi. Sannan kuma Momi, yaya aka yi ina ofis yanzu aka kira ni? Nafisa ta kiran tana kuka, wai ta zo ganin yara an hana ta ɗaukan su da ita da ƙawayenta. Kan Momi ta yi magana, Altine tamkar an turo ta ɗakin take cewa, ni ne na cewa Momi a hana su ɗaukan su. Ai hakan da muka yin ɗin ka san ba zai yiwu haka kawai ba ko baban gida. Altine ne ta taɓa zancen da faɗin hakan, inda take cewa an hana ta ɗauka, idan ba ta da wani manufa me yasa dan an ce suna bacci a bari sai sun tashi ne za ta tsaya da masifa wai sai sun ɗauke su. Ke wace irin mahaukaciya ce? Da uwata nake magana. Ta ce, ni kuma yarana nake karewa, ba wai tsoron su zan ji ba, don yanzu an daina hakan. Irin hakan ne sai idan abu ya zo ya faru a zo ana ta magana daga baya a rasa gane kan yaro. Amma idan aka yi suna yaro ya sha addu'a, duk wanda zai ɗauka sai dai abubuwan da zai yi ya ƙare a kan shi. Duk wanda kuma ya ɗauka ana ta faɗakarwa akan hakan. Duniya ta riga ta lalace, don haka ba za a gane mugu ko kuma ba na mugu a fuska ba. Bacci suka yi aka ce su bari tukunna, domin jiya me yasa ba su zo sun gansu ba. Babu daɗi dan ɗan Dan namijin yana ta kuka da daddare. Yanzu dai na fahimci ke ce mai rashin mutunci wa matana kenan da kika saka ta kuka, ko har ma da kuka ta yi domin an ce su bari su tashi. Ƙila dai tana da wani manufa kenan matar taka. In ta ga yara bulbul gwanin sha'awa, wato ta kwaso wasu bozaye domin su zo su lashe mini ɗiya. To kai ba zai yiwu ba. Ya girgiza kai kawai sai ke dai mahaukaciya ce. Ta ce na ji koma me za ka faɗa, tunda an wanke an baka. Idan ta haifi nata ita ta sani, wannan sharrinta ne kawai. Don haka wannan lamari ne irin namu na mata, idan ka zamo shashasha ka ci gaba da ɗauka. Mu kuwa muna nan sai mun san komai, wallahi sai an yi suna za mu bari a ɗauke su. Ya ce kada dai ki aibata mini matana, an faɗa miki ita muguwa ce. Ban san lokacin da na sa musu baki a zancen ba. Na ce mene to menene ma na ci idan ba ta san sharrin da ta ƙulla ba? Ai da tun jiya da na haihu za ta shigo, me yasa sai a yanzu za ta kwaso munafukan mutane su zo? Ya juyo wurina ya mini wani irin kallo, ya kalle ni ya ce momi kina ji dai a gaban ku take faɗan magana akan yaranta. Ya juya zai fita tare da faɗin Altine jimana. Ta biyo shi a baya suka fice daga ɗakin ɗin. Momi ta ce na gode da zuwan Altine, ai ko da ko Alhaji bai so a zo da ita ba, sai da aka ce baban gidan ne da kanshi ya ce ta zo tukunna ya amince. Irin su su ne daidai da su kuwa, inda ta nuna musu ita ɗin ma ai ta fi su daɗewa da barikancin ɗin. Sai dai gashi ta dawo. Altine ne ta dawo ɗakin take faɗin ikon Allah. Ita wannan ƙawar buzuwa da suka shigo ɗin nan, wannan baƙar mata mai zubin 'yan duniya, yanzu sun fita muna tsaye kawai sai gashi tsohon su. Muna tsaye da tsohon su sai muka ga ta yanke jiki ta faɗi. Ana ɗaga ta kuwa wai ta karye a ƙafanta daga faɗuwa a gaban gidan ɗin nan nakuwa. In su momi suka miƙe faɗi da faɗin subhanallahi. Ga ta can yanzu za a kwashe ta, duk sun tada hankali a waje. Na ce to garin yaya kuma aniya dai ta aniya makomiya kenan. Kin ga mugun abin da suka riko dai ya koma musu. Haka zalika nan suka bar mu a zaune suka fita, inda ya Amina bata fice daga ɗakin ba, tana zaune da ni tare da yaran ɗin. Wannan takaitacce kenan cikin littafin Mijin Buzuwa kashi na 69. Hutu rabin lokaci. To barkanmu da dawowa a cikin littafin Mijin Buzuwa, har yanzu dai muna nan a kashi na 69. A yadda na ga Maryam tana da faman shirya wa sunan nan ne yasa nake tambayan ta wai har mutane nawa ne za su zo ne take shirin nan haka. Ta ce idan ke baki da mutane da yaran da za su zo, ai akwai mutanen da za su zo dan hakan ɗin. Ni dai ki bar ni na shirya wa bikin sunan nan, tunda ke baki san abin da kika haifa ba, ina gani kamar baki sani ba. Ga mijinki sai faman shiri yake wa sunan nan, ke kuwa kin zauna sai wani kunshe kanki kike a ɗaki. Gobe dai ki shirya, mai salon tana nan tafi a gidan nan za a yi miki gyaran kai. Murmushi ne mata inda na ce mata na ce to maman biyu, Allah ya kai mu gobe lafiya, saura kwana 2 suna babu zama domin abubuwa sun yawa, domin kuwa abubuwa sun yawa ko ina sai gyara ake a gida. Yusuf ne yake gabatar da komai, shi kan AA nasa sai dai kawai ya bada kuɗin abin da duk za a yi, duk abin da aka ce masa kaza za a yi sai dai ya bada kuɗi. Washe gari mutanen Kaduna suka iso, ba su daɗe da zuwa ba ko mutanen Mina ma suka iso, mota ɗaya, doguwar mota mai ƙaton mai lafiya ne na su mamata ne inda aka ba su suka zo. Gida ya cika da jama'a, hotel AA ya kama wa bakin nan namu masu kyau da tsada, sai yabawa suke, sun yi goshi kam ba kaɗan ba, yara sun yi goshi in ji momi, tunda har Hajiya Umma sai da ta zo Abuja sunan nan, yayin da Hajiya Mama kaɗai aka bar ta a gida. Na yi mamakin rashin zuwan Anti Fati da bata yi ba, sai dai kuwa saƙon da ta bayar a kawo mini na yara an zo min da wasu ‘yan uwanta kuma waɗanda suka zo mata biyu ne. Na san dai sun zo ne domin zuwa gidan idan na je Kaduna, zuwa gidansu da na yi idan nake yi idan na je Kaduna. Duk abin da dai za a yi dai an gabatar ne kawai, yayin da su Anti Fauziya ba su samu zuwa ba domin suna tsammanin kira za su kira Binta da Zainab, idan suka zo sai su haɗu da kuma sauran manyan ƙawayensu da waɗanda dai muke zaman mutunci da su a hostel sai su zo. Bai yi shawaran komai da ni ba, haka zalika bai yi da iyayen shi ba, bare ƴan uwan shi bai yi shawara ba, ni ma kuma hakan bai dame ni ba. Ban samu labari ba, haka zalika dai abin sai shiru. Ban ba ku labarin mutanen su Nafisa ba, wanda suka yi shagali bayan dawowar mu, inda mata 'Yan duniya suka baje a gurin ɗin. A wannan ranar dai aka yi ta nuna iya shege a gida, suna ta habaici da gori. Nafisa dai yanzu fitowa waje yana so ya gagare ta, domin tun da aka yi tana gani ana cin arzikin mijinta aka taru, amma babu dama ta yi magana. Muna nan da ita a wannan daren da muna muka samu labarin hajjanta mata an hana su tafiya. Wai, an hana su tafiya domin a shekaran ne aka kai doka a Saudiya, sai dai idan mace ta je da muharraminta za ta shiga Saudiya, hajjin da za ta zan babu labari. A wannan abun ne ya tayar mana da hankali sosai, domin kuwa muna ganin ba za su samu ɗagawa ba zuwa Makka. Inda Yusuf ya shigo yana mana bayani wai ya bai wa Ahmad, ya biya wa Ahmad zai tafi tare da su ‘yar wurin Umma, dukansu su huɗu kenan. Washe gari ne aka fara hidimar biki a gidan, inda ake shigo da kulolin abinci gida. Yana nan waje sai ga Nafisa ta fito, inda tana fitowa da yara da 'yan uwanta wai za su bar gida. Sai lokacin da taro ya watse ya ce babu inda wata za ta fita daga gidan nan, ba zai yiwu ba. Idan kuwa za ku tafi to babu inda za a tafi min da yarana, sai dai ki tafi ke kaɗai, ban hana ki tafiya ba. Dole ta ja jiki ta juya ta koma ciki da su. Ba ta daɗe ba kuwa ta fito ita kaɗai ta fita ta bar su da 'yan uwanta suka fice. Abin arziki nake ta samu daga matan da ban ma san da su ba, yayin da wasu daga matan maƙota, yayin da wasu kuma daga wurin 'yan aikin su ne suke zuwa. Muna ta kan murna. Eh dai ya yanka mana raguna guda biyu na suna, sai shanayen da aka yanka domin aukin naman da ake buƙata. Umma da Momi ne suke wurin ɗin, suka zo kiran su mama mamata ne suka fito falo domin ganin kayan da za a gabatar na suna. Duk wanda ya zo kuwa yana yabawa, ina ba shi kulawa da na tallaka da mai arziki duk ɗaya ne a wurina, tunda dai abu ɗaya ne ya tara su a gurin ɗin. Don hakan nake ba wa kowa kulawar da ya dace, don kada wani ya ce na fifita wani a kan shi. Hakan ya kasance. Ihun da na ji a falo ne ya sa mu muka yi shiru. Ashe cikin kayan suna ne ya saka mini makullin mota sabuwa dal, ba ma wani abu ba, sabuwa dal, baƙa dal da ita, wata jeep dan ƙareriya ne ba kaɗan ba, new designing. Maryam ta shigo ɗaki tana murna tana rawa, ta ce kin dai ga mota Khadija Kadi, AA ya ba da kyautar mota albarkacin yan biyu. Bakina na taɓe na ce ni kenan, in dai dan su za a bani mota to gaskiya bana so. Menene haka? Nan suka fara min shaƙiyanci a gurin, amma a ƙasar raina nake cewa me wannan mutumin yake nufi da ni ne? Dama ya kasa saya mini mota, kullum yana min waƙe kenan. Nafisa ne suka shigo da ƙawayenta gida, kallo ne ya koma wurinsu, domin kuwa sun shigo gidan ɗin suna nuna hali na gadara a jikinsu. Sai zuwa rana Anti Hauwa ta danno kai da tawagarta, motoci aka zo ake ta fakawa a gidan ɗin. Bata daɗe da zuwa ba kuwa Laila SJJ ta iso, wato SJ Jalingo, ita ma wurin da ta zo nan fa mutane suka ƙara wuri ya ɗauki manyan mata, domin kuwa su shida suka iso. Kyautar da suka kawo ne ya girgiza kowa a gurin, inda mota ce Prado fara mai matuƙar kyau da shi. Sai da jikina ya yi mugun mutuwa na kasa magana. Ta ce yayanku ya ce a kawo miki ita albarkacin yan biyu, ki karɓa don Allah domin ya san halinki. Momi da Umma ne suka sa baki domin na ƙi karɓan kyautar motar nan ba kaɗan ba. Anti Hauwa ne ta karɓa ta yi godiya a wurin, inda mai gida su ‘yan biyu kuwa sun gode. Ni kan dai na rasa ma me zan ce, domin na san akwai rigima a wurin AA idan ya ji wannan abin ɗin. Walima aka shirya da ƙarfe 4 za a yi a hallara a babban falon gidan. Nafisa suna ciki ana caccakan AA da ni da yaran gida da mugun baki da suke mana. Kyautar wata mota ya ƙara kaiwa gare su ranan dai da ƙyar, bayan wadda AA ya bani kyautar wata da ta ƙara zuwa ne ya zo gare su da ƙyar mutanenta suka shawo kan Nafisa, inda ta haukace musu wai ana nuna mata bambanci, an nuna mata ita ɗin ba 'yar ƙasa ba ce. Da ƙyar suka samu aka samu ta fito wurin walima suka zauna, sai wani kallon kallon suke suna ganin su Anti Hauwa da mutanenta, sai kuma matar SJJ suka fito, suka ga sun ga ƙaryan naira a wannan wurin, yanda naira take aiki. Nan suka koma kuskus, ina dai ina ganin su kai na samu ina na samu mutane ne haka da irin kuɗin da ake malalar mini a wannan wurin, inda ta ce ana nema mana, ana nema mana marayu ne ai. Nan kuwa Abubuwan da aka zo ne aka ƙara ya firgita Nafisa, ta fara miƙewa zuwa ɗakin, sauran ma suka bi ta. Malam ta gama fa. Sai Fatiya kawai ta ce a ɗan bata lokaci, akwai kiran da za ta yi wa 'yan uwa mata, lokaci kaɗan ne. Bayan da ta karɓi abin magana, malaman nan kuwa ta fara bayani yayin da wuri ya yi tsit, inda ta fara nasiha akan haƙƙin ‘'ya'ya zuwa haƙƙin iyaye kafin su girma, da kuma haƙƙin komai da komai, da kuma illolin da yake fitowa daga wurin iyaye mata wurin ɓata tarbiyyar yaransu, wadda a halin yanzu mata suke aikata haka. Kowa ya kasa hankalinsa yana sauraron ta. Kuɗin da ta samu ta ce a haɗa a ba wa malaman nan, amma ta ƙi karɓan komai, inda ta rufe haɗi da ƙarisa bayani da jin tsoron Allah a zukatan mata, saboda mata sun shagala da yawa. Cosmate ɗina kuwa sun haɗu gayyansu guda, su ma sun yi ƙoƙari, domin kuwa sun san sun musulmai da kiristocinsu sun zo sun hallara da yawa. 'Yan waɗanda suka zo ba kos ɗinmu ɗaya da su ba, su ma sun zo, an ci an sha, an raba jakunkuna da suke ɗauke da kayan biki. A ciki kuwa akwai mai hoton yaran nan yan biyu, inda taro ya watse lafiya, an yi son barka. A ɓangaren Nafisa kuwa abu dai yana nan sai ƙara zuga ta suke. Har yaushe ne na shigo gidan nan da zan bunƙasa haka a cikin ƙanƙanin lokaci? Na yi mutane da dama. Kai, mutane akwai munafurci, don neman faɗa a wuri, faɗa a gurin miji ne wai yasa suka tara mata wannan abin arzikin haka mai yawa. Wata ce ta ce, ni fa ba shi ne ba abin da ke damuna ba, kun ga sarƙan wuyanta kuwa? Sarƙan wuyanta nan fa wadda ta sa a wurin waliman nan, ina ga aƙalla zai iya kai miliyan koma da rabi, da sauran haɗe-haɗensa fa zai iya kai ma miliyan 2 ko 3. Kai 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 kai, to ina wannan 'yar talakawan ta gama yin wannan hakan ɗin? Ta ya aka yi ta gama min wannan yankan ƙauna a gidan nan? Yaushe na saka sarƙa makamancin haka a wuyana har wata za ta zo ta saka? Ba ke ce ba ki so ba, lokaci ɗaya ya mallaka miki wadda ya fi wannan kuɗin. Banda abin da zan iya cewa Anti Hauwa a rayuwa da Maryam sai dai godiya, domin ita ce ta haɗa kan sarakunan nan, sarakunan da nake da su, ta je ta canzo mini wannan sarƙan a Dubai a matsayin ƙadara na. Bayan gama taro ne ta raɗa mini a kunne na cewa na adana sarƙan nan domin ya tsole idon mutane da dama a wannan wurin ba kaɗan ba. Yara dai sun ci sunan, sun ci suna. Namijin an saka masa suna Muhammadu Aminullah, ƙanin Abba kenan, ƙanin abbansu wadda ya rasu. Macen kuma an saka mata sunan hajiyansu, wato Aisha Humaira. Tun haihuwan Ihsan ya so ya saka, amma ta ce bata yadda ba, domin babu abin da hakan ɗin, sai dai idan ya haifi wata ɗiyar ya saka mata. Zuwa dare ban samu kaina ba, duk da dai ciwon da kaina yake yi saboda baƙin Kaduna da Mina da suke gidan suna nan dai har yanzu. Gida dai gashi nan a cike. Yana shigowa gate ɗin gidan kuwa idanun shi akan motar da aka kawo mini kyautar ta sabuwa. Ya raba da motar shi a gefe guda ya shige cikin gidan. Yace yana tunanin cikin yan biki ne. Yana shiga, Nafisa da take jiran shigowar shi ta fara mai baya, kusan a tare suka shigo ɗakin a lokacin. Ganin yana tafiya ne, yanayinta ne yasa ya san tana da magana a bakinta, don haka yasa ya ɗaura fuska domin jin muryar ta yayi tana faɗin, macuci, azzalumi, mayaudari. Ya juyo da sauri yana kallon ta tare da faɗin, me na miki kuma daga shigowa na yanzu? Ta ce, azzalumi, zaka ce baka san cutar da kai mini ba ne? Wai ni zaka nuna ma duniya ni ba kowa ba ce? To ke ɗin wace ce Nafisa? Shugaban ƙasa kike ko matar shugaban ƙasan? Ta ce, babu ko ɗaya. To tsaya a nan, ki tsaya a matsayin ki ta matar Abdulsamad zai fiye miki. Cutar da kika jama kina yi ne gashi nan kuwa sai ki abin da ba haka ba. Ki faɗa mini inda na cuce ki ke kuma. Ta ce, wani cuta ne baka yi mini ba? Ni na taɓa haihuwa ne ka saya min sarƙan gul, ko kuma na taɓa haihuwa ne ka bani kyautan mota a matsayin kyautar haihuwa? Ya girgiza kai ya ce, lallai Nafisa, na tabbatar ke ɗin butulu ce ta ƙarshen ƙarshe. Wani irin sarƙa ne ban saya miki ba a rayuwa? A duk lokacin da na je Turai, tsaraban ki nan da kike amfani da shi a gidan nan shine. Idan har kuma na saya miki ban gan shi ba. Mota kuma, a shigowar ki gidan nan motoci uku na saya miki, kina yarwa. Wannan ma yanzu da kike shiga nawa ne kika ɗauka a matsayin gwaidan na ƙirji bayan biyan kuɗin da kika saka na baki. Haka zalika wadda Fati ko Khadija ma ba su samu ba.
Tun suna faɗa su biyunsu har ɗakin ya kai ga sun fara fitowa falo a bainar jama'a suna yi, inda Umma ta fito tare da mutane suka fara haɗan kuwa suna haɗa shi da Allah kan ya fice ya barta. Umma, wannan matar so take ta kashe ni take sanyi. Haihuwan da ta yi tana da halin murɗe yaran nan da uwarsu. Wannan haihuwan da tana da halin kashe yaran nan da uwarsu, da tuntuni ta kashe su sun mutu kowa ya huta. A kanki aka fara kishiya ne ko a kanki kishiya ta fara haihuwa ake zama lafiya? Me matar take nufi da ni? Kamar ita ce ta haife ni? Ke kika ajiye ni a gidan nan ne? Fitansu bai sa ta yi shiru ba, sai ma tonawa kanta asiri da miji da take a wurin yan uwanta da nashi inda take tijaranta. Kowa ya yi da halinta. Ban samu keɓewa da miji ba sai a washe gari domin faɗa masa zancen motar da aka kawo. Tun da na yi wanka na shirya cikin wasu uban atamfa exclusive na killace. Bayan na gama ne yana kwance har lokacin ba bacci yake yi ba, inda yana a nan kwance rai rai kamar wadda yake tunani. Sallama na ne ya dawo da shi gare ni hankalin shi tun ban kai ga zaune ba. Ya ce, "Yaya, lafiya?" Zama na yi kusa da shi, ya ɗan gyara mini na zauna da kyau. Ya ce, "Matsalan ku ne baya ƙarewa, shi nake tunani." Na ce, "Mun kuma kenan dai." Da mamaki kenan na yi magana ina kallon shi kafin na ƙara faɗi, "Wani abin muka yi maka kuma?" Ya ce, "To za ku fasa ne ga baki ɗayanku? Na rasa gane inda kuka dosa a rayuwa na kwata-kwata wallahi. To Allah ya kyauta." Na ce, don ban san me muka yi mishi ba inda ya yi wannan jam'in haka a gare mu. Na ce, "Na zo ne na ya godiya da kuma yan biyu akan ƙoƙarin da ka nuna. Mun gode sosai, Allah ya ƙara rufe asiri ya sa ka fi haka." Kamar ba zai amsa min ba sai can ya ce, "Amin. Ke kin iya godiya idan aka miki alheri, kowa ma ai ya iya, tunda ba mu ne muke nema maka arzikin ba. Yana da kyau dai mu yi hakan ɗin." Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ina yaran suke ne?" Na ce, "Suna can ana musu wanka. Sai da na ji Umma tana faɗin kamar yau za su koma fa." Ya ce, "Idan yau ɗin nan?" Na ce, "Eh, haka dai na ji tana faɗi jiya, domin wai Abba ya ce kada su wuce yau ɗin nan idan sun zo. Komawansu a yau ba zai yiwu ba sai dai gobe, domin yan Mina ma na ce su bari sai gobe. Hakan nake so, idan sun ɗan huta sai kowa ya kama hanya. Ki sa Altinata ya irga mini mutanen nan su nawa ne, mutanen Mina da 'yan Kaduna duka mutane nawa ne." Na ce, "Na barka lafiya." Na dawo na ce, "Na manta, kaga wata mota a waje a gidan nan ko?" "Eh, akwai dai motoci da dama a wurin gaskiya." Na ce, "Akwai wata Prado fara?" Ya ce, "Eh, na gani wata wani fulawa kamar dai kyauta a kanta." Na ce, "Eh, ita." Ya ce, "Na ganta tun jiya a wurin fakin ai." To shikenan. Ita ɗin ma wasu ‘yan biyu, wai ita ɗin ma ‘yan biyu aka kawo wa kyauta ne. Miƙewa kawai yayi da sauri tare da cewar, "Waye ya kawo musu kyautar mota haka?" Na ce, "Wannan mutumin ne, ɗan uwan yaya Adam da kaiwa alheri, su ne suka zo da motar ɗin nan." Ya fara faɗa ba kaɗan ba. Na faɗa masa yadda aka yi tun da suka kawo kuɗi ban karɓa ba a matsayin tukwici, da zuwan su jiya da motar ɗin inda na ƙi karɓa, Anti Hauwa ce ta karɓa. Abin da na yi tsammani zai faru ko sai da ya faru. Lokaci ɗaya idanun shi ya canza launi inda ya fara faɗa. Khadija, jin ya ambaci sunana na asali ne na sa na san yasa na fahimci maganar tana da muhimmanci, ta kai matuƙa a gurin shi. Ban faɗa miki rayuwana ba haka yake ba? Cin hanci kenan suka kawo miki ko kuma menene? Idan ba dan na san halinki ba, na san su ɗin su waye, to da babu abin da zai hana ban saba miki a gidan nan ba. Kai haƙuri yaya, kada ka ga laifina akan haka. Na yi iya ƙoƙarina domin na kaucewa hakan ɗin da don kuma gudun ɓacin ranka. Nan na rasa yadda zan yi ne suka biyo min ta wannan sigar, kuma ba ni da yadda zan yi ne a cikin mutane ne. Gashi maganan ɗin ya zo wani irin yanayi, wai ƙanwa nake a gare shi, don haka su ‘yan biyu suka ba wa mota ba wai ni ba. Ko ni zai gwada wa mota kenan ko kuma menene? Ko ni zai gwada wa kuɗi? Ko gidana bai ga motoci ba ne da zai ɗauko wannan motar ya kawo miki? Motoci nawa na siya? Motoci nawa na siya miki da kika ji Nafisa tana faɗa a kai haka? Kin san mota nawa ne waɗanda na tanada domin ki? To bara ma ki ji, idan kin shigo rayuwana ne ki lalata mini suna, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Faɗa yake min ba kaɗan kaɗan ba, kaina na ƙasa, ban san lokacin da hawaye ya zubo mini ba.
Cikin wani irin muryansa na je yana bayani cikin murya mai sanyi. Na ce, ya Abdulsamad, kai haƙuri, ban shigo rayuwarka domin na ɓata maka suna ba, ni Khadija Adamu Ɗanladi. Na miƙe na je ya riƙo min hannuna ta baya, na koma na zauna a inda nake. Ce, ki fahimce ni Dida, wannan ba rayuwana ba ne, cin hanci da rashawa wannan ba halina ba ne, ba na buƙatar hakan ɗin kwata-kwata. Da shi ne aikina a garin nan, da ba haka ba da na fi haka a garin nan. Cikin kuka na ce, na sani ai yaya, amma ni menene laifina a ciki yanzu? Don ba roƙonsu ne ba, su ne suka kawo mini. Wanda ya riga ka kwana kuma zai riga ka tashi. Don na ƙi karɓan kuɗin su ne suka biyo mini ta wannan hanya. Ka fahimta, kar ka ga laifina, amma idan ka ga laifina a wannan maganar har kake ganin za a haɗa kai da ni a cutar da kai, ka yi haƙuri, zan kira su su zo su ɗauki abin su, tunda ni ban san gidan da suke ba. Ku huta lafiya, sai mun haɗu a gaba.